Za mu shiga jam'iyyar APC ba dan a gaya Kwankwasa magana ba, ba dan kuma a ci mutuncinsa ba, ba dan a keta shi ba. Shi kansa Gandujan ba dan a gaya masa magana ko a wulaƙanta shi ko a yi wani abu, ba dan haka ba. Amma magoya bayan Ganduje da waɗanda suke tunani za su zagi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ko za su zagi mai girma gwamnan jihar Kano, wannan abin shine ba za mu lamunta ba.
Ana gani har ɗaya.
Ina so in amfani da wannan dama in gode wa Rabbul Izzati saboda jajircewa da tsayawa da taimakawa al'umma da shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, yake yi. Ai wani ya faɗa ya ce muna neman yadda za mu gaya wa shugabanmu, jagoranmu magana, wannan ina ganin bai mana adalci ba.
Ai kun ce wai ko ba zai tafi ba, ku tafiya za ku.
To ai don cetar rayuka da dukiyoyin al'umma da taimakawa ƙasa da taimakawa 'yan ƙasa. Ka sani, na sani, akwai gurin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ba zai iya shigewa saboda kwanciyar hankali da farin ciki da jin daɗi, yana matsayin chief security na jihar Kano. Mai girma gwamna akwai umarnin da zai ba wa 'yan sanda ba za su iya ɗauka ba, saboda akwai waɗanda suke musu magana wanda kishiyoyinmu ne, suna nema lallai lallai sai an yi gwamnati biyu a jihar Kano. Wannan ba abin ƙwarai ba ne, ba abin farin ciki ba ne.
Matan da ya ce muku ku jira, ai ya fi ku hangen nesa ne.
Eh, gaskiya ne. Ai idan muka tsaya jira, lokaci ne kuma yanzu la'asar ta yi, lokacin zaɓe ya taho. Idan muka tsaya muka zauna muna cikin zulumi irin zulumin da ake ciki 2023, kana ganin abin da ya faru. Mu muka ci zaɓen, amma zulumi muke za a sanar da mu, domin wa'annan mutanen yan uwanmu da ba sa son Kano, ba sa kishin Kano, abin da suke faɗi, idan ƙuri'a ɗaya aka sa musu, su za a faɗa, su za a zaɓa. To Allah kuma cikin ƙudurarsa ya zo ya tabbatar da mu. Na san ka sani, duniya ta sani, babu dalilin da mutum zai je highway Zaria Road ya shimfiɗa a tsakiyar titi ya ce wai Allah zai kiyaye shi. Ni na tabbatar da cewa ta yi Allah kiwo ya fi Allah nana. Wannan al'ada ce tamu ta mutanen arewa, musamman Hausa Fulani, masu haƙuri, masu kishi, kuma masu son talakawa, masu yakana. Za mu shiga jam'iyyar APC ba dan a gaya Kwankwasa magana ba, ba dan kuma a ci mutuncinsa ba, ba dan a keta shi ba. Shi kansa Gandujan ba dan a gaya masa magana ko a wulaƙanta shi ko a yi wani abu, ba dan haka ba. Amma magoya bayan Ganduje da waɗanda suke tunani za su zagi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ko za su zagi mai girma gwamnan jihar Kano, wannan abin shine ba za mu lamunta ba.
Ana gani har ɗaya daga cikin ma 'yan gwagwarmaya ɓangaren da shi da Rabiu Musa Kwankwaso an kama ta. London bi kuma ana tunanin ku ake zargi.
Ah, to in an kama ta ba ita ce ta yi laifi ba, ina ruwan wani da kama ta?
To amma me
Me ya alaka? Tsaya ka ji. Duk wanda yake zagin mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ka taba je Abba ya waiwaya ya kalle shi?
To ita zagin sa ta yi?
Ai shi an gaya maka mai girma gwamna ne kama ta, ina ruwansa da ita? Gwamna dan mutane ne, yana da uwa, yana da uba, yana da wa, yana da ƙani, yana da ƴan uwa, yana da masu bashi shawara wanda zai ɗauki shawarar su ya ji daɗi. Ban so in buɗa maka irin wa'annan abubuwan in ce ga abin da ya faru, amma ita London tsakaninta ne da wata yarinya wadda take ya fage su, ta je ta yi mata abin da ta yi mata na wulakanci, ta ga ba za ta lamunta ba. Wannan tsakaninsu ne da ita da Rahama, amma ba tsakaninta da gwamnatin jihar Kano ba.
Ana ganin kuna rasa irin su London bi ɗin, ba karaman kuma ba ne fa.
To ita kuma London wace ce? Yarinyar da take a Zaria, 'yan Zaria ce fa.
Amma tana da magoya baya.
A wanne ne magoya bayan nata?
Wataƙila ma za ta iya cin akwati baka ci ba.
Eh, ko haka yake? To ai ita London ba ma a Kano take zaɓe ba, ita da kanta ta faɗa a Zaria take zaɓe. Iyakacin abin da take zuwa ta yi a nan TikTok, in ta yi ta tafiyarta.
Kuma kuka bata makami?
In an bata mukami, Allah ne ya bata. Kuma mu duk wanda ya mana wahala muna taimaka masa. Yanzu duk wannan rashin mutuncin da take yi, kaji wani ya ce me isa take ko kaji wani ya cire ta?
Ba har ta ce ku kawo mata gurin da ta gaya wa gwamna Abba magana. Kun kasa.
Yanzu ni zan yi magana akan London, ina ruwana da ita? Me alaka ta da ita? Mu magana muke yi, duk manyan daka wanda suke gani za su wulaƙanta gwamna ko su gaya gwamna magana, mu da su muke yi. Yanzu ka kalla, ba Alibaba ne ya zo yake magana ba? Alibaba ba su suka haɗa fitinar Kwankwasa da Ganduje ba? Alasan Ado ba irin su ba ne? Su Muhuyi Magaji duk ba irin su ba ne? Su Muhammadu Garba masu shaidar zir duk ba irin su ba ne? Su wannan yaron Fa'iza almajiri mai neman tuwo duk ba su ne suka haɗa fitintunin ba? Lokacin da muke ofis ɗin Muhammad Garba, wallahi Fa'iza bai isa magana a gurin Muhammad Garba ba. Amma munafinci kita murmura abubuwan da ba a yi ba su je su rinka faɗa. Ra'asul munafiquna, salati 10 ga annabi in an ce irin wa'annan munafikan ɗaya suke suna motsa baki, kuma suna cewa su ƴaƴan malamai ne.
Yaushe ne tafiyan nan ne?
Ko 12 ga wata, ko 15 ga wata, ko 10 ga wata, ko 5 ga wata, ko 30 ga wata, duk cikin mu ba wanda zai ce ga lokaci.
Ko kun fasa ne?
Amma mu abin da muke faɗi yanzu, kai ka taɓa ganin wanda ya gaba ya baya?
Wai kila kun ga gurin babu Za ku shiga babu mayaka.
Wanne ne gurin?
Za ku shiga cikin mayaka da
Wanne ne To wanne ne mayaka? A'a, mutanen da ba sa cin zaɓe, mutanen da suke so su haɗa Kano. A'a, abin da suke ta faɗi kenan. Za su wulaƙanta Kano, za su ci amanar Kano, za su lalata dimokuraɗiyya. Idan ai na kwance shine gwanin iya kokawa. Yanzu mai girma gwamna a aikin da yake da taimakawa mutane da cin amanar da su tsohuwar gwamnatin Ganduje ta yi wa al'umma, mai girma gwamna ya zo yake sakawa. Misali, ka duba harkar 'yan fansho, biliyan 48 suke bin Ganduje, amma bai iya bayarwa ba. Ya karɓo Paris Club, ya karɓo bail out, ya ciyo bashi shika na babu gaira babu dalili, amma bai biya ba. Ka duba abin da ya faru na tsofaffin kansiloli, biliyan 15 da wani abu bai iya biya ba, amma mai girma gwamna ya share wannan tarihin, babu shi.
Wani na ganin rigima kuke ɗeba, ku za ku je gurin Gandujen nan kuma kuke faɗa irin wannan, ku za ku lallaɓa shi.
Mu lallaɓa shi akan Ai yanzu a jam'iyyar NNPP, mai girma gwamnan jihar Kano a nan yake da wa, yake da ƙani, yake da ɗan uwa, yake da shugaba, yake da wanda zai taka ma birki.
Za ku je har gidansa.
Idan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga jam'iyyar APC, shi shugaban kowa ne, kowa a ƙasansa zai zo. Da an shiga tare da Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, har yau ana nan a inda ake. Jagora shine madugun tafiya, amma idan jagoran ya ce a'a, yi mana addu'a, Allah ya sanya mana albarka, mu je mu ci gaba da taimakawa al'umma, mu ci gaba da farin ciki da nuna wa al'umma jin kai, to mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf shine shugaban kowa, shine jagoran kowa, shine mai faɗa aji.
Masu ƙarfi ga
To Sanata Barau ba dan aike bane? Ina ruwanka da magana wani Sanata Barau? Sanata Barau ba ina can yana yawan takararsa ba? Kuma Sanata Barau yanzu ba in ka bashi da Murtala ya zai ya kwaci kansa?
Sanata
Barau idan an yi, tsaya ka ji, tsaya ka ji, primary election Barau ba shi da shugaba ko mai unguwa ko dan aike bai da shi. Kuma yanzu Barau ta kansa ma yake yi. Ai ba za ka je kana haɗa wa kanka fitina, kana ɗauko abubuwan da babu shi, kana nema dole sai ka assasa shi. Ita ramin mugunta idan za ka haɗa ka za ka haƙa shi, ka haƙa shi daidai ƙorinka, wataƙila kai za ka faɗa. Idan ka haƙa ya shanye ka, idan ka faɗa ba za ka fito ba. Yanzu irin rigingimu da muke zargi da fitintunu da abubuwa da muke zargi Barau ya shirya mana gadar zare a jihar Kano, yanzu ba gashi shi zai faɗa a ciki ba? Ya za ka yi da shi? Ni saƙona na ƙarshe, amma a magana a yanzu ba wai ta ƙarshen ka ce saƙo na ƙarshe na mutuwa kenan. Bayan za mu mutu ba, in Allah da muna nan sai mun ci daɗin mu lafiya, mun taimaka wa al'umma, mun yi abin da ya kamata. Kuma ina tabbatar maka da cewa a wannan tsarin za mu nasara, za mu taimaka wa al'umma, maimakon mu tafi mu zauna a jam'iyyar da babu ita. Mun sani, duniya ta sani, Masa'udu ina can yana ta haɗa mana fitintunu, kuma ɗan APC ne fa shi, amma yana nema dole sai ya ce shi ɗan NNPP ne. To ya za ka yi da shi?